Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Shi Nake So kashi na 10, wanda shahararriyar marubuciyar nan kuma jajirtacciya Karimatu Abdulhamid, wato Momin Minal, ta wallafa. Kada ku manta masu bibiyar mu, don Allah ku dinga danna mana like, hakan zai sa mu fahimci cewa littattafan mu na ƙayatar da ku. Mun gode. Lale marhaban da zuwa tauraro, sannu da zuwa ɗana abin alfahari na, Allah ya kawar da mugun ido da mugun baki a kanka, ina son ka ɗana. Yanzu Saifu kai ne ka zama haka babban mutum matashi mai kuɗi, lalle garin Ikko ya amshe ka. Haka dai Inna Hansai tayi ta surutun murnar ganin yaron nata, inda ta kama hannunsa suka yi cikin gidan. Nan matan gidan suka rufu a kansa suna masa sannu da zuwa, kowa sai mamakin yadda Saifu ya koma yake yi. Iya Saude kuwa har da kukanta na murna, shi kuwa ya Saifu duk hankalinsa bai ma tare da su, kawai so yake ya ga Falak ta ɓullo. Falak kuwa tana komawa shashin su, bayi ta shige ta watsa ruwa cikin sauri ta fito. Ita dai Inna Salamatu tana kallon ta amma ta ƙi kula ta. Falak kuwa ɗaki ta shige ta cancaɗe adonta, ta sa baƙar jallabiyar ta da Inna Salamatu ta siya mata, ta sa ƙaton air packer ta kama gashin ta da shi. 'Yan kwalin jallabiyar riƙe a hannunta ta iba da gudu tayi shashin Inna Hansai. Da gudu Falak ta shiga tana cewa, "Ya Saifu, ina ya Saifun yake?" Da sauri ya Saifu ya tashi ya tsaya, ita ma Inna Hansai cikin masifa ta tashi tace, "Dakata baƙar mayya, kar ki kuskura ki ƙaraso nan, idan kuma kika ƙaraso sai na karya ƙafarki." Ja Falak tayi ta tsaya, shi ko ya Saifu cewa yayi, "Haba Inna, miye haka? Kuma ni fa wallahi Inna idan zaki ci gaba da takura musu zan koma kuma ba zan ƙara zuwa ba." Da sauri ya Saifu ya nufi Falak da ke tsaye, ya riƙe hannunta duka biyun yana matsawa a cikin nasa, ya kafe ta da ido ya ce, "My Falak, baki yi murnar ganina ba ne? Ni ne fa ya Saifun ki, ko na koma ne?" Murmushi Falak tayi sannan tace, "Dama kai ne, har na buge ka ɗazu, ai wallahi ban gane ka ba, gaskiya ya Saifun da na sani da ba shi ba ne wannan, domin wannan ya fi shi kyau da girma." Falak ta faɗa tana sunkuyar da kanta. Shi ko hannunsa ya sa a ƙasan haɓarta yana tallafo tata haɓar, ya ce, "My Falak, ai kema kin ƙara kyau da girma, ba Falak ɗin da na sani da bace, da wannan tafi kyau da girma, gaskiya na yi sa'ar ƴar ƙanwa mai kyau." Murmushi Falak tayi wanda ke mata kyau sannan tace, "Ya Saifu, duk kyau na ai ban kai ka ba, ka duba fa kaga gidan nan yanda yayi kyau da haske, ya cika da ƙamshi saboda tauraro ya sauka a cikin sa." Salati Inna Hansai tayi tace, "Na shiga uku ni Hansatu, an gama min da yaro, yanzu kai Saifu duk girman ka da ƙwarjinin ka da dukiyar ka, ka tasa ƙaramar yarinya tana maka shirme da karuwanci, kai wannan an yi shegiyar yarinya, ta yo gadon tsiya, yarinya ƙarama ta san kalamai." Baba Lurwani da Baba Hashim da Baba Muntari ne suka shigo har ma da Baba Yusuf. Don haka Inna Hansai ta ja bakinta tayi shiru sai harara da take ta aika musu. Bayan an gaggaishe su, ya Saifu ya riƙe hannun Falak suka koma zaure gurin Baba Malam. Hira sosai ya Saifu suka yi da Baba Malam, inda Baba Malam ya ta musu nasiha akan bin iyaye, sannan ya ƙara bawa Saifu haƙuri akan halin mahaifiyarsa, inda Baba Malam yake cewa, "Kayi haƙuri Saifuddin, ina da labarin komai da mahaifiyarka take yi, amma kayi haƙuri kayi ta mata biyayya, domin wata rana sai labari." Sunkuyar da kai ya Saifu yayi sannan yace, "Shikenan Baba Malam, nagode sosai, insha Allah zan ƙoƙarta wajen ganin na gama da ita lafiya." Ya Saifu kuwa tunda ya zo yana tare da Falak, hatta abinci tare suke ci, bacci kawai yake raba su, kuma duk inda zai je tare yake tafiya da Falak. Duk abokansa sun san da Falak, hatta 'yan uwansu kowa alaƙar Falak da Saifu mamaki yake ba su. Ya Saifu kuwa tunda ya zo ya ƙi cin abincin kowa, ya ce shi na Inna Salamatu yake so, domin kuwa ko abincin innarsa ya ƙi ci. Don haka Baba Muntari ya sa Inna Salamatu kullum sai ta yi wa ya Saifu girki sau uku, rana da dare da safe. Hakan kuwa yana ƙona wa Inna Hansai rai sosai, haka zata ta zagi wai sun mallake mata ɗa. Duk da Inna Salamatu har yanzu ba yi wa Saifu magana take yi ba, don ko ranar da ya sauka ya bi dukka shashin gidan ya gaida da kowa da kowa, amma ita Inna Salamatu da ƙyar ta amsa masa, don haka shima bai ƙara gigin komawa shashin ta ba, domin ya ga har yanzu bata sauko ba. Amma kullum girki kam sai ta masa abin da yake so mai daɗi ta bawa Falak ta kai masa. Inna Hansai kuwa tayi ta masifa wai sai sun Sun samar wani abu ya ci ya mutu. Shi ko Saifu sai dai yi murmushi kawai. Ana gobe Inna Hansai za su tashi zuwa Saudiya. Saifu ya same ta da zancen yana so kafin su dawo ya sa a rusa ginin gidansu a maida shi ginin zamani, kowa a ƙayata masa shashinsa. Amma fir Inna Hansai ta ce, ban yarda ba Saifu, ai ba kuɗin banza kake samu ba, kuma sai na nuna wa munafukan dangin ubanka ni na haife ka ba su suka haifa min ba. Saboda haka in ma gyaran ne sai dai ka yanki fili a gidan nan ka gina min nawa shashin. Da sauri Saifu ya kalle ta ya ce, amma inna, ta yaya hakan zai faru kuma? Ban sani ba ubana, na ce ban sani ba, ai ka fi ni sanin yadda za ka yi da don kuwa in ka ce za ka yi gini a gidan nan ba wanda ya isa ya hana ka. Saboda haka ina so ka gina min shashi na daban a cikin gidan nan, ya fita daban a cikin gidan nan, ya fi kowane shashi kyau. Ban yarda kuma ka yi wa wani shashin ko da gyaran siminti ba, idan kuma ka ƙi ban yafe ba. Haka ya Saifu ya ba wa inna haƙuri, ransa yana matuƙar yi masa suya, domin shi bai san wata irin uwa yake da ita ba mai son kanta. A yau ne jirgin su Inna sai ya ɗaga zuwa Saudiya, ƙasa mai tsarki, ita da Baba Lurwani da kuma Umma Safiya, wato takwarar Falak. Shi ko Saifu ya ce sai ya yi aure za shi shi da matarsa. Tafiyar Inna sai kuwa hakan ta ba wa ya Saifu dama sake sakewa da shi da Falak, domin kullum suna tare, bacci kawai ke raba su. Nan fa kowa ya fara tsokanar ta da matar Saifu, domin kuwa ko 'yan waje sun san irin shaƙuwar da ke tsakanin su. Su kuwa matan gidan matuƙar matuƙar haushin shaƙuwar Falak da Saifu suke yi, amma dai ba yanda suka iya, dolen su suka sa ido. Shi kau Saifu sosai yake ƙaunar Falak tun tana ƙaramar ta, bare yanzu da maƙerin budurci ya fara ƙera ta. Shi fa yana tsoro kar ya koma Lagos ya je yana can wani ya tusawa Falak ɗinsa ra'ayin soyayya, domin Falak ta haɗu ta ko'ina, 'yan maza ba za su iya ɗauke ido akan ta nan da wani lokaci. Saboda haka shi zai san abin yi, domin kuwa tabbas zai nemi da aura masa Falak a yanzu, in ya so daga baya in ta san ciwon kanta ya ɗauki matarsa, kuma yana ganin hakan shi zai kawo ƙarshen ƙiyayyar da Inna sai da magoya bayanta suke yi wa Baba Muntari. Inna Hinde ce a shashinta tana zaune a baranda tana 'yan waƙe-waƙenta, ƙanwarta Sadiya ta shigo shashin ko sallama babu. Ta zauna a kusa da 'yar tata ta yi tagumi ta tafi duniyar tunani. Ke lafiya Inna sai ta tambayi ƙanwar tata. Firgit Sadiya ta sauke numfashi ta dubi yayar tata ta ce, yaya Hinde, tabbas ina cikin wani hali, zuciyata tana dab da tarwatsewa. Zaro ido Inna Hinde ta yi ta ce, na shiga uku ni Hinde, me ya faru, me ke shirin faruwa da ke ne Sadiya da zaki ce haka? Cikin kuka Sadiya ta ce, yaya Hinde ki taimake ni, tabbas zuciyata ba ta yi min adalci ba, ta kamu da son wanda ya fi ƙarfinta, wanda ƙila saboda son sa sai dai ta tarwatse don ba za ta samu ba. Cikin tashin hankali Inna Hinde ta ce, to waye shi, waye wanda kike so ɗin? Ki faɗa min ni kuma na yi miki alƙawarin sai kin same shi. Yaya ba kowa ba ne face baƙon gidan nan, wallahi shi nake so, akan rashin sa zan iya shiga wani ilai. Yayata ki ji tausayi wani hali, yayata ki ji tausayi na, ki ceto ƴar uwarki. Kama kafaɗar Sadiya Inna Hinde tayi tana dubar ƙanwar tata tace, Sadiya, wani baƙon gidan nan kike nufi? Don Allah Sadiya ki rufa min asiri, kar ki ɗauko mana abin da yafi ƙarfin mu. Yaya Hinde, shi nake so, shine ya Saifu, tauraron gidan nan, tabbas in ban same shi ba zan mace. Cikin tashin hankali Inna Hinde ta dafa ƙirji tace, na shiga uku ni Hinde. Sadiya, mafarki kike yi ko? To bari ki ji, in ma mafarki kike yi to ki farka, domin kuwa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, dan ba za ki taɓa samun abin da kike so ba. Kar fa ki manta ke ba kowa bace, ke ce fa Sadiya 'yar gidan Salame da Audu Gurgu wanda ba su da komai, sannan ke fa tashin ƙauye kika yi a gaban kakanninmu, ba ilimin addini balle na boko, sai yawon tallar tasha tasha. Ta yaya kike tunanin zaki samu Saifu wanda ko gidan gwamnati ya je neman aure ba za su hana shi ba? To dan Allah ki rufa min asiri, ni ma da ƙyar na samu na shigo gidan nan balle ke. Saboda haka ki tattara tsummokaranki ki koma ƙauye, domin wallahi ba zan iya da tijarar Inna Hansai ba, domin dama tana nan da ciki na, ina kuma ta ji labarin kina son ɗanta Saifu, tauraro a dangin nan baki ɗaya. Ai Alhaji Saifu sai 'ya'yan manya. To masha Allah, masha Allah, masha Allah, la quwwata illa billah. Masoya duka duka a nan za mu dakata, sai ku tare mu cikin kashi.
Na 11 ko don jin cigaban wannan labari. Kada ku manta, idan har wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri, ko kuma masoya ku danna mana like.